Shahararren mawaƙi Davido ya rubuta wa Donald Trump wasiƙa kan zaɓen jihar Ogun, shugaban ƙasar Amurka kenan. Davido ya rubuta wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wasiƙa domin jawo hankalinsa kan halin siyasar da ake ciki a jihar Ogun. Ya rubuta wasiƙar ne a yayin da yake tunkarar zaɓen gwamnan jihar a ranar Asabar, inda ya buƙaci shugaban na Amurka ya sanya ido sosai kan zaɓen da za a gudanar. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Davido ya bayyana damuwarsa kan yiwuwar tashin hankali da wasu yiwuwar kawo cikas ga zaɓen cikin lumana da adalci. "Mutanen Ogun suna da 'yancinsu na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen mulkin da ya kamata, cikin lumana kuma ba tare da tsoro ba," inji shi. Mawaƙin ya kuma yi kira ga Amurka da ƙasashen duniya da su mai da hankali kan zaɓen, yana mai cewa, "Ba ma son a zubar da jini, sannan kuma ba ma son tsoratar da jama'a. Abin da muke so shi ne zaman lafiya, gaskiya da kuma sahihin zaɓe." A matsayinku na 'yan Najeriya, duk da dai kun zo a cikin arewaci, wanda kuna da manya sosai wanda ya kamata su yi wannan, wanda ba sai an kama suna ba, ga su nan bila adadin wanda ba za su ƙirgu ba, a cikinsu za mu iya cewa Rarara. Shin a ganin ku da Rarara da kuma Davido, waye naku? Shi dai Rarara musulmi ne, sai dai kuma mutane da dama suna ganin yana laɓewa ne a bayan ƙarya, inda kawai yana tsayawa ne a inda ya san zai ci abinci. Shi kuma Davido yana da kuɗi, ba ba shi da shi ba, amma kuma ya tsaya wa duk wani ɗan Najeriya ganin cewa kowa ya fita daga halinsa. Shin in aka ce ka zaɓi Rarara ko Davido a matsayinka na ɗan Arewa, wa za ka zaɓa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Arewa Plus, mun gode.